Wato kenan gayan nan fa ya da kufa sosai fa, ina gaya muku yanzu ya fara bada wasiya. Donald Trump dai da kuka sani ya fara bada wasiya. Abin da ya ce a wasiyar tasa, in dai Iran ta kashe shi, ta sheƙe shi ta wata hanyar, ha shi ya ma ɗora wa ma ko ma ta yaya ya mutu, naturally ne ko wani tsautsayi ne ya faru, Iran ce kurin ta aikata. Ya ba da wasiyar cewa a yi 24 hours, ba iyaka 24 hours ba, kwana za a yi a wuni 24/7 ana ruwan bama-bamai a cikin Tehran, a Iran ma gabaki ɗaya. Abin da ya ba da umarni kenan a wasiyarsa. Abin ya biyo baya ne a wani zanga-zanga da ake yi yau a cikin Tehran. Shine manya-manya waɗanda suka yi organizing ɗin zanga-zangar suke yawo da banner a jiki, suke rubuta cewa a kawo musu kan Donald Trump, a sheƙe shi, a yi masa duk wasu abu, kai gabaki ɗaya a ɗauki ran shi ma gabaki ɗaya. Abin da suke umartar gwamnatin su kenan su. Tun a baya dama yana zargin dama Iran tana shirye-shiryen za ta sheƙe shi gabaki ɗaya tafi lahira. Shine ake ba shi wani mugun tsaro na hauka wanda ba kwa tunani. Shine ya fara ba da wasiha saboda ya ga wannan zanga-zangar ta girgiza shi, ya fara fargabar cewa fa yana tunanin fa ba zai daɗe ba a duniyan nan, zai tafi lahira. Shine ba da wasiya yake cewa in dai aka sheƙe shi, to Iran ce ta sheƙe shi. Bai ma cirar da wani dalili ba, ko yau yanzu ne naturally kwanansa ya zo ya ƙare, to kurin Iran za a ɗora wa laifi. To kun ga in dai Trump ya sheƙe a kotu wani hali, in dai har yana ci matsayin shugabansa a Amurka, to Iran za a ɗora wannan laifin nan. Ita ce za ta ita akan ta za ita za a hukunta, ba wai ma wani ba. Ko in kwanan shi ne zo ƙarshe, a su ba su ɗauki wannan ba kwata-kwata, kurin Iran ce ta aikata. Ta yadda za ku san cewa fa Iran bala'i ce, Iran masifa ce. Bala'i da masifa fa na gari fa, ba wai na abu wannan ba, a'a, bala'i da masifa ita ce maganin Amurka. Ita kaɗai ce take sa Amurka ciwon kai. Shi kansa Donald Trump ma yanzu ma ba a hayyacin shi yake ba. In banda abin shi, me na karya? Wanda kaga ya karya ya fara bada wasiya, kai ma ka san ai akwai sake a ciki. In ma gwamnatin ƙasar ta haɗa baki a sheƙe shi, a yi wa Iran sharri, ko dan a yi amfani da makaman nukiliya a Iran, kusan dole fa akwai hanyoyin da Amurka duk za su iya bi fa sun ga sun ingantar da kai, sun haifar da wani case wanda zai ba wa duniya ta amince amfani da makaman nukiliya Iran. To wallahi kaɗan daga aikin su ne, ba abin da ba su yi ba. Mun gani a 9/11 ma da suka baro wannan Twin Tower nan, suka kakaba Saddam Hussein da Alka'ida, duk creation ɗinsu ne ma gabaki ɗayanta. Ƙarshe suka zo suka ƙirƙira ƙarya, suka je suka shiga ƙasar, ba abin da ka samu, babu wani weapon of mass destruction kwata-kwata da aka samu. Dai har wannan abin ta tabbata na zancen cewa Iran wai za ta sheke Trump, ko Trump haka kuma aka tashi aka waye gari ya sheke, za a kakaba Iran, to kuma kun san cewa ga abin da yake wakana. Trump ya fara bada wasiya. Kai a matsayinka na saurayi ko na yaro ko tsoho, in kana bada wani wasiya, ai kana ji a jikinka ne ka kusa mutuwa, ko ba haka ba? To shi ma Trump ya fara bada wannan wasiya saboda yana ji a jikinsa ya kusan shekewa.
Tab, akwai damuwa fa ba ƙarama ba. Wato Amurka da ƙasar mamaya sun kai wani mummunan hari kan Jamhuriyar Musulunci, kuma uwa uba ma wajen tace manta. Bayan harin da Amurka ta kai mata akan jirgin ƙasanta wanda ya haɗa Amurka, ya haɗa China da Rasha, to kuma yanzu sun kai mata hari a gurin da take tace man nata ma. Kun san ba a san da irin martanin da Jamhuriyar Musulunci za ta yi ba. Kuma wannan harin da aka kai, an kai da ƙasar mamaya ne, bayan Donald Trump ya ce ƙasar mamaya kar ta kai ma Iran hari, amma ta kai a yanzu, wanda ku kun san ba za ta ƙyale ba. Kuma ramuwar da za ta yi sai ya fi wanda suka yi mata ciwo. Allah ya taimake ta, Allah ya ta bata nasara.
Iran ta fasa jirgi, Amurka ta kai mata hari, Iran ta rama, Amurka ta kai hari, Iran ta sake ramawa. Kuma ta yi barazan cewa idan Amurka ta ci gaba da kai mata harare za ta mallaki nuclear weapon. Sai Amurka ba ta sake kai hari ba, amma ta fitar da sanarwa. Sanarwar da Amurka ta fitar shine Iran ta ce tana buƙatar sulhu, za ta koma teburin sulhu, yayin da Iran ta fito ta karyata, ta ce ba ita bane. Sannan sai Donald Trump ya fito ya fitar da sanarwa akan cewa ko da za a sake zaman sulhu, ko da za a koma teburin sulhu, wannan MOU da suka cimma yarjejeniya da Iran din, shi bara ma bare sake amfani da ita ba, sai dai a sake cimma sabon template, sabon yarjejeniya da a sake da Iran a signing, amma wancan MOU da suka yi yarjejeniyar ba sa son ta, ba ta yi aiki ba. So amma abin da yake so Donald Trump ya gane, bayan kuma ya wannan magana, yake cewa kuma ko da za su koma teburin sulhu da Iran, to ya zama dole Iran sai ta fito duniya ta sanar da cewa ta amince ba za ta mallaki Strait of Hormuz ba, ba za ta karɓa kuɗi a Strait of Hormuz ba, ta bar Strait of Hormuz fully. Sai ta yi haka kafin nan za a ci gaba da tattaunawa. Sai abu ya ɗaure mun kai. A iya mu da muke bibiyan yaƙin nan, mun san cewa abu ne wanda Iran har ta mutu ba za ta yi ba. Me yasa Donald Trump, shi da yake yakanta, ya san kalubalen da ya fuskanta, me yasa yake tunanin Iran za ta yadda Ta fito duniya ta ce ta yadda ba za ta mallaki Strait of Hormuz ba, ta haƙura, wai a koma teburin sulhu. Teburin sulhun da kai kake bukata a koma, ta yaya kake tunanin Iran? Mai mutumin ne yake sha? Like, ka face reality mana. Mu mun san menene reality, menene zai faru, me bari ya faru. Me yasa kake wannan lissafi? Sannan Isra'ila, Mossad agent sun ba su bayanan sirri ma Donald Trump akan cewa yana daga cikin top list na Iran wanda za su kashe, saboda ba ranar lokacin jana'izan Khamenei sun fito suna "Death to Donald Trump" da "White to America" da white. So sun yi amfani da wannan damar sun cusa masa akan cewa Iran shine yake top list ɗinsu, wanda dama Iran sun jima da faɗa su suna son su kashe shi suka samu dama. Yayin Donald Trump ya ba da umarni ma vice president ɗinsa JD Vance akan cewa idan har Iran suka kashe shi, a jefa ma Iran nuclear kawai. To amma abin tambaya a nan, idan har Iran suka kashe shi bayan Isra'ila ne ta fitar da wannan sanarwar, to what if idan Isra'ila ita kuma ta zaga ta kashe shi kuma fa? Shine tambaya na. Saboda Isra'ila ta fi kowa son a yi amfani da wannan makamin akan Iran, kuma ta fi son Amurka ne ta yi. To amma kuma su suka Isra'ila ne ta bashi bayanan sirri akan cewa yanzu ne mafi dacewa a je a yi ma Iran hari, saboda ana protest, Iran they are the weakest, they are at their weak point, yanzu a kai musu hari. Yanzu ya je kai ya fahimci kuma abun ba haka ba, da kanshi ya faɗa akan cewa mutanen kasan ba su son shugaban su, kuma aka yi jana'iza ya ga soyayya. Yanzu su suka je suka ce masa Iran suna so su kashe shi, so any moment za a iya kashe shi, kuma ya shiga kansa ya maimaita a daren shekaran jiya da kuma jiya ma ya maimaita. So idan Isra'ila ita ce za a kashe shi kuma, tunda ba a kan farko ne da ake zargin Isra'ila da kashe shugaban ƙasar Amurka ba, ka gane? To what if suka masa wannan jahilcin, suka shirya suka kashe shi domin a ce Iran kuma ba? Tambaya na farko kenan da nake so mu tattauna da ku. Na biyu, me yasa Donald Trump yake tunanin Iran za ta yadda da kudurinsa cewa ta fito ta gaya ma duniya ba za ta mallaki Strait of Hormuz ba, kafin bayan gashi kai ne ka ji tsoro ka kai hari, saboda ka san in ka kai za ta rama, kai ka ci gaba? Saboda me yasa? Ƙasashen Gulf sun saka maka pressure akan cewa ana kai musu harare cikin ƙasar su, dole ka dakata da harare, kuma dole ka dakata. Kuma suka ce idan ka ci gaba, bayan da su iya mallakar nuclear weapon, before ma su mallakan, Isra'ila ma za ta ci gaba, za ta fara ɗanɗana kuɗanta, kuma sai ka daina. To bayan kai aiki da maganar su suke barazanan, kai kake bin umarnin su based on barazanan da suka yi, me yasa kake tunanin su za su fito su yi irin wannan babban abin da kai ka san gwari Iraniyawa duka su kare da su amince da irin wannan abu? Me yasa kake tunani haka? Mu tattauna da ku. Allah ya samu dace.
Tabbijan, yanzu yanzu nan fa Iran ta kai hari fa a sansanin sojojin Amurka da ma sansanin sojojin Mossad, inda jami'an Mossad suke zaune. Irin barnar da ta yi musu, wallahi kun tausaya musu. Baki ɗaya gurin ma babu gurin fita, babu gurin shiga, gurin ci yake da hayaki baki ɗaya. Mutanen da ta yi musu barnar da kai har yanzu ma ni ban taɓa ganin barna irin wannan ba. Ku leƙa story ina ko ku duba comment section, za ku ga na yi muku pinning ɗin bidiyon a ciki. Nan ne za ku ga yadda irin barnar da aka yi musu. Zan sa muku bidiyon ba akan screen ina guda account ina ba na so shiga matsala. Yanzu account ina ya fara da hayyacin shi. Irin barnar da aka yi musu barna ce. Kun ga an tabbatar mana da cewa manya-manyan jami'an Mossad sun mutu, manya-manyan jami'an Amurka sun mutu. Wannan an tantance su ne sosai, duk sun sheke ga baki ɗayansu. Irin lugudan wutan da ta yau Iran fa ko ba a magana. Ba sun je sun taɓa mata refinery ɗinta ba, sun sa shi sai ci da wuta yake. Ita kuma tana ta mai musu, ta kai musu inda ake tattara bayanai, waɗanda bayanan su ake kawowa a gaya musu inda Iran take aje abubuwa. Ita kuma sai ta yi maganin gurin inda ake aje, inda wannan matattarar bayanan nan take gabaki ɗaya. Kai akwai mutanen nan.